Game da Jafar, lokacin da Mahmud Gumi Allah ya masa cikawa, mun je mun yi ta'aziyya, ban san Jafar ba. Ina dawowa sai muka yi zango a Kano, sai na farka tsakiyar dare, sai na ce Allahu Akbar, babban malami mai karantar da sunna ya tafi. Wallahi summa tallahi duk cikin Najeriya ba malami kamar sa, ba malami wanda yake domin mai dan saboda kayan jikinsa ma bai damu da wani ya wanke masa ba, in mun tafi aikin haji shi yake wanke da kansa. Ai ka san malami yana da muridai, yana da mutane a gidansa su ne masa aiki. Mahmud Gumi shi yake wa kansa aiki. Mahmud Gumi malami ne na sunna, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Da na farka cikin dare sai nace to ba wanda ya asara duk Najeriya sai ni ne na asara, dan ni ne mai sauraron kaset ɗinsa, malami na ne ta kaset. Sai nace to ni na yi asara, malamin da nake shi ne kamar madubi na, ina kwaikwayon yanayinsa, sai gashi Allah ya masa cikawa. Wallahi ban san lokacin da ni hawaye ba cikin dare, baccin da ban yi ba har gari ya waye mun kenan. A shekarar kuma bai daɗe ba sai ga Jafar. Jafar sai gashi ina sauraron sa, da na ji yanayin irin wa'azinsa sai na ci to haka yake, wannan abin da ya bambanta shi da malam mai rasuwa, shi wannan yaro ne, kar Allah ya sa giyan ƙuruciya ta ɗauke shi, shaɗan ya ɓoye ta wajen ƙuruciyar nan ya zo ya ɓatar mana da shi, mun sake samun malami. To don haka nake son sa, dan malami ne. Dukkan malamai masu karantarwa inda za su saurari Jafar to za su ƙaru ne. Yana karantar da malamai ne, baya buɗan baki sai bisa ayar Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ba zan so shi ba? Kuma na san me ne ya dame shi da zai zo ya tambaye ni cewa an ce ina son Jafar. A lokacin sai na nuna bai mun cewa, amma ban ɓoye masa ba, nace to amsar ka sai na je kan mumbarin wa'azi tukuna zan amsa. To ina son sa shi Jafar din, ina son sa.
Allahu akbar.
Yi masa addu'a Allah ya kare shi.
Ba zan manta ba da Sheikh Muhammad Abba Aji. Wato yaso da dama ina faɗansa waɗansu mutane suka ce me yasa kullum motsi kaɗan motsi kaɗan Abba Aji, motsi kaɗan Abba Aji. Wato a gaskiya abin da nake samu a wajensa na shawarwari da tattaunawa da nuna sha'awa da goyon baya na ɗorewar karatun nan irin wanda ban samu ba ne a wurin kowa a nan garin, tsakani da Allah. Kuma ni ba zan manta ba cewa a shekarar 1981 na fara sauraren kaset na Sheikh Abba Aji, a lokacin ko ahlari ban karanta ba. Kuma daga sauraren kaset ɗinsa na tafsirin suratul Nur da kuma farkon suratul Ma'ida ya kimsa mun san tafsiri, lokacin ma ban san meye tafsiri ba. To kaga a nan duk mutumin da yake da wannan falala, in kai masa addu'a so miliyan baka yi laifi ba a tsakani da Allah. Kuma wannan ke nuna ashe karantarwa ba karaman sadaka jariya bace ba. Kila lokacin da yayi tafsirin suratul Nur bai san wani sunansa Ja'far zai saurari wannan tafsirin har yayi tasiri, shi ma Ja'far din wata rana ya zo fassara suratul Nur ba. To haka al'amarin Ubangiji yake. Allah na sanya wa aikin mutum albarka gwargwadon niyyarsa. Da kyakkyawan zatona ga Sheikh Malam Muhammad Abba Aji, ikhlasinsa ya haifar da ɗalibai da dama a nan garin da kuma inda ba nan garin ba. Ba na tsammanin akwai wanda ya samu ɗaliban da duk suka fito yanzu ma suka zanto malamai suna karantarwa suna wa'azi irinsa. Manyan malamai suna nan wanda suke cewa shi ba malami ba ne, su ne malamai din, su ne kaza, su ne kaza. Wa suka yayi? Wa aka sani cikin ɗalibansu? Ba san kowa ba. Ka duba yadda shekarunsu suka tafi, amma sunnar manzan Allah na ƙara masa haske. Kullum aka nuna shi a talabijin kamar bai tsufa ba, kamar sa'an mu ne, kuma ya haife mu. Saboda kaga ba za mu manta da wannan ba. Sannan kuma ba zan manta ga dukkan sauran malamai ba waɗanda na zana sunan waɗansu a nan gurin. Malam Garba ɗan yaya yana ɗaya daga cikin farkon wanda na taɓa saduwa da shi tun kafin in san mutane da yawa a nan. Na rinka amfanuwa da waɗansu daga cikin littattafansa wajen tafsiri, musamman a shekara ta farko da ta biyu har ma ta uku. Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi.